Ba da 'yan uwa masu albarka da suke biye da mu a wannan kafa ta Alfaruk Multimedia, kamar yadda muka alkawarta, duba da yanayin da ake ciki na a wannan ƙasa da kuma neman sanin ta bakin malamai iyayen al'umma waɗanda su ne jagorori, tunda al'amarin da muke so mu tattauna a kansa a yau shine zub da jinin 'yan arewacin Najeriya, haka za a sanya ido. To a wannan ɓangare mun tabbatar da cewa kowa yana da tasa gudunmawa da zai bayar. A wannan karo za mu kalli abin ta mahangan malamai na addini da irin hasashensu da kuma nauyin da Allah ya ɗaura musu na nusar da al'umma a wannan ɓangare. Malaminmu a yau da muke tare da shi ba bako ba ne a wannan zaure, domin ba wannan ne shigowarsa na farko ba, wato Malam Dr. Abdallah Uthman da Gadon Kaya, babban liman masallacin Gadon Kaya da ke jihar Kano, wanda mun yi ta'arif, mun san wane ne shi a wancan zama da muka yi. Duba da yadda lokacin ya ja a yanzu, kuma babban manufarmu shine jin abin da yake ta bakin malamanmu, za mu maida abin magana zuwa ga malam, mu fara sallama a gare shi domin samun tabbacin yana tare da mu a wannan zaure. Haka makalla, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Masha Allah. Algafta malam, yan uwa suna biye da mu a wannan shafi domin sauraron wannan tattaunawa da muka yi matake da zub da jinin 'yan arewa. Haka za a sanya ido. Babban makasuda abin da ya ɗauki hankalinmu wurin shirya wannan shiri shine kallon rasa rayuka da ake masu tarin yawa, wanda a da akan yi ɗauki ɗaiɗai na mutane 'yan kaɗan. Yanzu abin ya kai ga kusan wanda za mu kalla a nan kusa-kusa wanda aka yi shine wanda ya faru a jihar Sokoto, wanda aka kashe mutane kimanin 42. Shin a mahanga ta addini, ta ya kuka kalli irin wannan ta'asa, kuma menene hasashenku game da irin wannan al'amari?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wala udwana illa ala zalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kusa da nesa, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum. Sannan ina fatan alkhairi ga dukkan yan uwa da suke tare da mu da injiniyoyi da suke tare da ni a nan Kano da kuma wanda suke tare da ku a Kaduna ko Zaria. Muna fatan Allah ya sa albarka. To sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muna neman Allah Ubangiji ya ba mu tallafi, ya ba mu agaji, ya rufa mana asiri, ya kare mu da karewarsa, ya tsare mana jinananmu, ya kuma shiryar da al'ummar mu da jama'ar mu gaba ɗaya. Abu na farko, ina so na kwantar da hankalin al'umma mu sani cewa wato muna cikin gabar jarrabawa, musamman mu dai a Najeriya muna gaba ta jarrabawa, muna gaba ta jarrabawa. To duk lokacin da ake cikin yanayi na jarrabawa kuma ana buƙatar haƙuri. Idan ba mu yi haƙuri ba, to wataƙila za mu iya harzuƙa mu je mu aikata wani abin da kuma zai zo ya jawo mana wata damuwa. Kullum idan bala'i ya zo maka ana so ka samu nutsuwa, ka kwantar da hankalinka, ka ga meye za ka ɗauka. Yanzu wannan shiri da kuka yi na tuntuɓan 'yan uwa don ku ji shawarwarin da za su bayar abu ne mai kyau. Kada mu bar tunaninmu a hannun masu gajeren tunani a cikinmu. Kada mu bar ɗaukan mataki da abin da ya kamata a hannun wasu wadda ba mu ba. Kada mu bari daga waje ba daga cikin gida ba a ba mu wani tsarin da za mu yi wai dan muna tunanin mu samar wa kanmu zaman lafiya da nutsuwa da kwanciyar hankali.
Gaskiya.
Kuma kullum mutum musulmi abu na farko shine idan bala'i ya same shi sai koma ga Allah.
Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bayan Allah na ƙwarai su ne wanda in musiba ta same su sai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So 'yan Najeriya, ya kamata dukanmu mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amura suna lalacewa, harkar tsaro yana ta lalacewa, abubuwa gaba suke daɗa yi ba baya ba. Ma'ana in na ce gaba, ma'ana daɗa lalacewa abubuwan suke ta yi kullum. Kuma mutane an shiga cikin ruɗu da arma an kasa ina za a kama, ina za ka kai kukanka, sannan me za ka riƙa, me za ka damƙa, me za ka ainihin wato dogara da shi. An zo lokacin da wato muna cikin ruɗu da tashin hankali, mun rasa ina za mu sa kanmu, sai wanda Allah ya wa nutsuwa ta addini da tsoron Allah da tuna Allah da kuma karanta tarihi.
Haka.
Da ka gabar magana ta farko, ina kira ga duk mutumin da yake mai sallah ne, ya yi imani da Alƙur'ani, ya yi imani da abin da shari'a ta ce, to mu nutsu fa. Idan bala'i ya zo mana sai mun nutsu, kuma mu ba da dama ga jagororinmu, malaman addini wanda suka san Allah, su yi mana tunani, su ba mu shawara me ya kamata mu yi. Jama'a, kada mu ɗauki shawarar mutane a social media mu ce ga abin da za mu yi. Kar mu ɗauki shawara a bakin titi akan wannan matsala ta tsaro. So ina so in tunatar da mu gabar magana ta biyu shine wata aya da Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa a cikin Alƙur'ani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa daraba Allahu mathalan qaryatan aminatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasal khawfi wal ju' bima kanu yasna'un. Allah ya buga misali dangane da wata alƙarya da da take cikin aminci, take cikin wato nutsuwa da kwanciyar hankali, ga arziki yana zuwa mata ta ko'ina, arziki mai tarin yawa ta sama da ƙasa, ta ruwa da ƙasa, da noma da ainihin hanyoyi na samu. Amma wannan al'umma fa kafarat bi an'umillah, sai ta yi butulci, ta kafirce wa ni'imomin Allah da ya yi mata. Fa azaqaha Allahu libasal khawfi wal ju'a. Take fa'u taqibi, Allah sai ya ɗanɗana wa wannan al'umma ɗin wato yunwa da tsoro. Ina so a kula da wannan gaba ɗin. Allah ya ɗanɗana wa al'ummar yunwa da tsoro saboda abin da suka kasance suna aikata. Malaman tafsiri wasu suka ce an yi wani zamani mutanen Makka Allah yake buga misali da su akan wannan. To amma saukarta akan mutanen Makka bai nuna kuma tasirin ayar, ma'anar ayar ba zai yi amfani ba a wasu garuruka a ƙasashe a duniya. Wallahi mutanen Najeriya, ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah. Shekarun baya da za a duba, muna cikin ni'imomi masu tarin yawa, ni'imar abinci, ni'imar kwanciyar hankali da nutsuwa, ni'imar ɗan Najeriya ya shiga duk inda zai shiga a ƙasar nan yana cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, ni'imar kasuwanci, ni'imar wato ainihin wato albarka akan kuɗin albashi, albarka a noma, albarka a cikin mu'amalolin da muke. Mun yi rayuwa a ƙasar nan, wallahi muna cikin wannan ni'ima da yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Amma daga baya da muka nuna mun ƙware, muka buɗe ido, muka manta Allah, da shugabanninmu da talakawanmu da mazanmu da matanmu da manyanmu da ƙanananmu, muka nuna musulunci wato shawarwari da shari'a ta ba mu, abin da Allah ya ce mu yi, abin da annabi ya ce mu yi, muka nuna wannan ba shine tsarin da ya dace da mu ba, muka kama wani abu daban, har ma muka wayi gari ta'alimat na addini, karantarwa na addini ya zamanto mun mai da shi kamar wani abu baƙo da wani abu makamancin wannan. Sai Allah ya zo ya jarrabe mu, muka zo muka ɗauki ƙasƙanci muna ji muna gani, muka rungumi wulakanci muna ji muna gani. Allah ya zo ya jarrabe mu a kan kanmu, ya jarrabe mu da shugabanninmu, ya jarrabe mu da jagororinmu, ya jarrabe mu da malamanmu, ya jarrabe mu da 'ya'yanmu, ya jarrabe mu da matanmu, ya jarrabe mu da nemanmu, ya jarrabe mu da talaucinmu, ya jarrabe mu da wadatanmu. Ba inda Allah bai jefa mana jarrabawa ba.
Amma abin da ya kamata mu tambaya, irin waɗannan abubuwa da suke faruwa na zubar da jini da kashe-kashen mutane da tashin hankalin nan da aka fada, wai menene wai sababi? Kuna jin haka kawai Allah zai jefa wannan abun ya same mu? A nan abin da nake so mutane su lura, dole ne mu a matsayinmu na musulmi idan abu ya zo mu yi masa duba na musulunci a matakin farko. Duban musulunci a matakin farko, basira mu sa mu gani menene shari'a ta ce mana in mun shiga cikin wannan yanayi na kunci da wahala da matsi, me ya kamata mu yi? So yanzu duk mun yadda mun ɗaga hannunmu muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mun gaza wallahi, ƙarfin mu ya ƙare, dabaran mu ta ƙare. Hasbunallahu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muryar dakta ta ɗauke.
A babi na ainihin wato adalci shine mu duba halayenmu, mu duba ɗabi'unmu, mu duba alaƙarmu da Allah. Wani zai ce, a to ai akwai wanda ba musulmi ba ma, akwai wanda ba su da addinin ma, akwai wanda ba kaza. A ai mu yanzu muna an tambaye mu ne mu ba da shawara a shari'a, mu ba da shawara a addini. Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mutane Allah baya canja musu sai sun canja da kawukansu, abubuwan da suke aikatawa da kawukansu, ɗabi'u marasa kyau, halaye marasa kyau, cin amana, yaudara, cin mutunci, mugun hali, ƙullata, gaba, rayuwa ta kashin dankali. Manya su ne kurin suke sama, na ƙasa suna cikin wahala da yunwa da talauci da mutuwa da fadawa cikin ƙaƙanika. Wallahi dole sai mun canja wannan tunani. Rashin tausayi da ya mana yawa, rashin jin ƙai da ya mana yawa, to wannan yana daga cikin sababbai da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya jefa mu cikin wannan yanayi. Sannan abu na huɗu shine magana ta gaskiya. Wannan wajibi ne mu kula da shi, yana da muhimmanci ƙwarai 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 da gaske. Shin a duniyance ma tsarin rayuwarmu a duniyance, ban kawo maka maganar Allah ya ce ko annabi ya ce ba, a tsarin rayuwarmu ma yanzu a duniyance, shin muna tafiya a bisa tsari yadda ƙasashe da suka ci gaba suke tafiya? Ɗan Najeriya, Kowa ya san mu 'yan Najeriya da karya doka da rashin bin doka da oda.
Abin dubawa ne wannan.
Abubuwan da za mu yi mu a karan kanmu mu zauna a ƙasanmu mu samu zaman lafiya, mu cika doka mu cika oda, ba ma yi, da yawan mu ba ma yi. Kowa ya san mu da wannan ɗabi'ar ta rashin bin doka da oda. To ina so in sanar da mutane cewa a duniyance yana daga cikin abin da yake sabbaba wa mutum ya shiga cikin kunci da wahala shine idan baya bin doka da oda. Dole ne mu jawo hankalin mutanenmu mu zama masu bin doka, mu zama masu bin oda a cikin dukkan abubuwan da zai taimake mu a rayuwarmu. Da shine za mu zauna lafiya a gidajenmu, da shine za mu zauna lafiya a masallatanmu, a guraren ayyukanmu, a kasuwancinmu da waye da sauransu. Abu na biyar, shin idan muka zo babi na ainihin wato shugabanni waɗanda muke zaɓa, kafin mu zo mu yi magana akan sakacinsu ko rashin kulawansu ko in kula ko wani abu makamancin wannan misali, don Allah 'yan Najeriya mu gaya wa kanmu gaskiya, waɗanne irin mutane muke zaɓa? Sannan muna amfani da 'yancinmu, muna amfani da wayewarmu, muna amfani da lura da abin da ya faru jiya, shekaran jiya, a lokacin da muka zo za mu zaɓi shugaban da za mu zaɓa? Don Allah mu yi wa kanmu adalci. Ko ko dai muna zuwa muna zaɓen mutane ne akan lukmatu aish, abin da za a ba mu loma ɗaya, a canja mana manufa akan waye za mu zaɓa, saboda mun zama 'ya'yan kaji, a ba mu cak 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 mu ci, shikenan mu tafi. Amma ba ma tuna gobe, ba ma tuna jibi, ba ma tuna gata. Wannan tun daga sama har ƙasa mu gaya wa kanmu gaskiya 'yan Najeriya, shin mun samu wayewa hatta zaɓe inda za mu zaɓi mutanen da za su shugabance mu? Shin muna da wayewa, muna lura da ɓangarori, ko dai muna lura da waye zai ci ne ya ba mu kuɗi? Wa zai ci ya yi mana wasa mana kuɗi?
Wa zai ci ya ba mu kujerar Maka? Wa zai ci ya ba mu kuɗin al'umma, ya saci kuɗin mutane ya zo ya taraba mana? Ko shine a gabanmu? Shin muna da kishi mu lura da su wane ne masu kishin al'ummanmu, su wane ne masu tausayinmu, su wane ne masu jin ƙayinmu, su wane ne waɗanda suke kulawa da ainihin wato rayuwarmu, ko dai wani abun daban muke? Wannan gaba ce ban sani ba, na san za a zo a tattauna akan ta insha Allah cikin wato maganganunmu. Wato ina so in nuna mana ne, Malam Umar, menene sababin da yasa aka samu taɓarɓarewan tsaron nan. Na farko dai, idan ana tare da ni, ni dai a fahimta ta, lalle ne mu koma ga Allah, mu nuna gajiyawar mu. Wallahi an saba wa
Ma'ana malam, za mu iya cewa zunubai na daga cikin dalilai kenan?
Na'am.
Za mu iya cewa zunubai su ne mafarin wannan fitina?
Ƙwarai ko Malam Umar, ko shakka babu, duk wanda ya karanta illolin zunubi da faruwarsu musamman ga musulmi, shi ai Allah yana iya jarabarsa. Na faɗa cewa wani zai ce, "To ai akwai wanda ba musulmi ba." Amma mu musulmi, ta cikin abin da Allah zai jarrabe mu shine saba wa Allah da zunubi da butulci wa Ubangiji. In ka lura yanzu misalin ai ɓangaren mu muka fi kowa wahala. Mu ne muka fi kowa wahala. To akwai wannan kasashi yana cikin sababbai zunubin mu, saban Allah mu, keta dokar Ubangiji, shirka. Malam, yau inda za ana ma bayani musulmi mu kanmu irin shirkar da ake ta yi da saban Allah da zinace zinace da luwaɗi da neman maza da maɗigo, mata tsakanin mata, da ainihin wato zalunci. Shugabannin misalin wasu zaga sun hau mulki ba jin kai, babu tausayi, babu tunanin zan mutu, kawai in yi amfani da ƙarfin mulki na ne in murkushe duk wanda baya yi da ni ko na makamancin wannan. Duk muna da wannan. Sannan abu na biyu shine su waye muke zaɓa. Kaga ya kamata ai yanzu ai muna kan gaba, to yanzu sai mu ga waye za mu zaɓa ya taimake mu in mun shiga cikin halin kakani kai da kunci.
To algafta malam, kaman a yanda kusan bayanai suke nunawa, yanayin dai a rayuwarmu a kowane ɓangare akan samu gurɓatattun mutane kuma akan samu nagari.
Ƙwarai kuwa.
Dangane da neman mafita ga irin wannan hali da muke ciki, wani irin kira ne ko jan hankali za ka yi dangane da abin da gashi dai ana guguwan zaɓe na gaba, kuma a kan hakan ma har ɓangare na abin da ya shafi 'yan kasuwa da 'yan siyasa da malamai duka, na san ba za ka rasa abun faɗi ba dangane da gudunmuwansu wurin samar da tsaro a wannan ƙasa, kuma wannan fitina ce da ta zo yanzu ta addabi kusan dukkaninmu. Wani kira ne kake da shi ga al'umma a dukkan waɗannan ɓangarori da muka ambata?
To magana ta gaskiya, wannan gaba ce mai muhimmanci, Malam Umar. Kuma ni a fahimta ta, inda za mu fahimce ta za ta kashe mana matsala 50% ko ma 60%. 'Yan kasuwarmu da ma'aikata gwamnatinmu da talakawanmu da mazanmu da matanmu, daga cikin manya-manyan gudunmawa da za mu bayar wajen samar da tsaro da kwanciyar hankali a cikinmu, ni a fahimta ta a wannan gabar akwai buƙatar sai mun canja tunaninmu na zaɓen wa ya kamata mu zaɓa. Magana ta gaskiya, tunda yanzu ai duk abin nan, Malam Umar, da ake tattaunawa fa kawai yanzu cewa ake shugabanni, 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 ko ba haka ba ne ba?
Haka.
To kenan yanzu tunda mun zo mun sha wahala, mun shiga cikin wani hali na kakani kai ko, to sai mu yi tunani. Shin mu yanzu mu yancin mu na ƙuri'ar mu, idan mun zo bayar da ita, ana ba mu wani abu ne na duniya, a zo a tura mana wani mu zaɓe shi saboda ya ba da abun duniya, ko da ko ta ba zai tsaya ya yi tunanin me makomar mu gobe ba? Sannan waye yake da jajircewa da zai tsaya yake da kishin al'ummarsa? Dan dole ne duk wanda zaka zaɓa ya zama mai kishin al'umma. To 'yan kasuwanninmu ya kamata su tsaya su yi tunani mai kyau, don suna da tasiri. 'Yan kasuwanni ba suna da tasiri ƙwarai da gaske wajen waye mutumin ƙwarai da zai tsare security ƙasa da za mu zaɓe shi. Dole ne sai sun yi wannan tunani.
Malam.
Na'am.
Kamar wani tasiri za su iya yi su a matsayinsu na 'yan kasuwa?
A ƙwarai kuwa, ba suna da kuɗi a hannunsu ba, ba suna da mutane a ƙarƙashinsu ba, ba suna zama da 'yan siyasan ba. Ba wani mai neman kujera ta siyasa, Malam Umar, da zai zo ya nemi wata kujera a nan Najeriya ba tare da ya haɗa kai da 'yan kasuwa ba, bai isa ba.
Gaskiya ne.
To kaga sai zama suna da wani abu rubutacce da za su bashi. Yanzu wannan tsaron, za ka iya kwatanta irin asarar da 'yan kasuwa suka yi rashin tsaron?
Rashin baƙi su rinka shigowa su sayi kaya, ba ciniki fa, saboda babu tsaro. Mutum zai taho hanya ne zai sari kaya da 'yan kuɗinsa, a buge shi, a ƙwace kuɗin, a kashe shi, sai zauna a gida. Sannan mutum zai zo ne kasuwar, ya zo ya sayi kaya, ya zo ya koma a tsare shi, a kashe shi. Su 'yan kasuwan ai suna daga cikin wanda suka fi kowa ɗanɗana kuɗarsu a yanzu akan matsalar tsaron, banda ni da kai almajirai da muke zaune a watakila ba ma zuwa kasuwan. Billahi azimu suna wahala, ba ƙaramar wahala ba. To kenan sai su yi tunani collectively, a dunkule, yaya za su samar da a tsare-tsarensu na 'yan kasuwa, yaya za su samar da tsaro, ko yaya za su taimakawa tabbatar tsaro a Najeriya, musamman ta hanyar bayar da gudunmuwarsu, ta bayar da haɗin kansu da hukumomin da suke rayuwa da su, da kuma wanda za su zaɓa nan gaba, da kuma wanda yake ciki yanzu, wace gudunmuwa za a bayar wajen samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali tsakanin mutane. Ko ana haɗa kai da su watakila a yi wani abun mara kyau, ko kuma suna da masaniya ana yin wani abun mara kyau, ko kuma kaza ko kuma kaza da sauransu. Akwai gudunmuwar da za su bayar. Malamai dai alhamdulillah na san kafin ka tambaye ni, malamai kullum malamai suna ta karantarwa, yawwa, suna ta wa'azi, suna cewa a ji tsoron Allah kuma a kiyaye doka, kuma a ainihin wato yi adalci a cikin al'amura. Ba waɗanda malamai ba sa magana a kansu, bal ma an wayi gari ma har ma wasu ma gani suke yi ma suna jin zafin malaman saboda maganganun da suke yi akan a samarwa da al'umma sa'ida da jin daɗi da kwanciyar hankali. To wannan shine abin da ake gudu. Son zuciya ne ya mana yawa wallahi. Malam Umar, kar ka ɗauka wani abu.
Kwarai da gaske. A mahanganku na malaman addini wanda suke gwagwarmaya da cuɗanya da jama'a a koda yaushe, wasu suna ganin menene dalilin da ya sa wannan rashin tsaron ya fi kamari a arewacin Najeriya, musamman ko a yanzu a comment ɗin da mutane suke a Facebook, daga cikin wanda muke iya karantawa a yanzu har abin da ya faɗa ya tabbata, ga wani Ibn Muhammad Rabi'uddin yana cewa a Ogun State sai mutum ya sanya cajin wayarsa a masallaci ya je ya dawo, amma na arewacin Najeriya bin mutum ma ake da wuka a daba masa a karɓi wayarsa. A mahanganku malam, menene kuke gani ya haifar da abin ya ƙazanta a arewacin Najeriya fiye da kudanci?
Akwai sababbai da yawa.
Na'am.
Na farko dai, na ƙanana ƙananan waɗannan 'yan abubuwa barna da ake sace-sace, ɗauke-ɗauke da shaye-shaye, akwai sakaci na rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya daga iyaye. Iyaye burinsu yau haihuwa, mutum ya ta haihuwa yana tara 'ya'ya amma baya musu tarbiyya. Abu na biyu, nesantar da matasanmu da samarinmu da suka yi da addini da malaman addini da suke karantar da su Allah ya ce, annabi ya ce, su ji tsoron Allah. Wannan yana da tasiri. Duk lokacin da matasa suka nisanci masallaci, suka nisanci wuraren karatuttuka, suka nisanci halartar wurare na wa'azzuka, to dole ne shaidan ya zo ya ribaci tunaninsu, ya ribaci kwakwalwarsu, ya zo ya sa su aiki na barna. Yanzu a ce har yanzu mu a arewacin Najeriya har yanzu ba a daina satar takalmi ba a masallatanmu, ba a daina satar waya ba a cikin masallacin juma'a ko wurin ɗaurin aure. Duk wannan ƙananan abubuwa ne wanda daga su ne mutum zai tsallaka ya fada ya je babban abu. Ba a daina satar keke ba, ba a daina satar mashin ba, ba a daina satar mota ba, ba a daina haura gida ba, har yanzu ba a daina sane ba a cikin kasuwanninmu, ba a daina 419 ba. Yara yanzu zuwa suke suna ɗaukan ATM na iyayensu suna satan miliyoyin kuɗi. Ba a daina yin wannan abun ba. Me sababi? Sakaci da iyaye suke da shi na rashin kulawa da tarbiyyar 'ya'ya, ɗaya kenan. Ita kuma hukuma kullum ni a fahimta ta sai nake ga ba su mai da hankali akan gyaran ruhi. Gyaran ruhi, mai gyaran ruhi? A gyara mutum zuciyarsa. In mutum musulmi ne, a sa ya bi addinin musuluncinsa da gaske. In kirista ne, shi ma ya je ya bi malamansa na kiristoci, wa'azin da suke masa da gaske.
Kenan a wannan gaba, algata malam, kana kira ga cewa dole ne gwamnati ta ba da gudunmuwa wurin gyara addinin mutane kafin a samu tsaro?
Sosai kuwa. Duk lokacin da aka bar musulmi bai yi musuluncinsa bai zama ɗan giya, ya zama mazinaci, ya zama ɓarawo, to ba daga nan zai tsallaka ya zo ya ta'addanci wa kowa ba? A nan abin da nake nufi, lalle ne gwamnatocinmu su tsaya su taimaki malaman addini wajen da'awa, wajen karantarwa. A yanzu Malam Umar, magana ta Allah, Wannan halin da ake ciki, su waye ne za su fito su yi wa al'umma bayani na gaskiya da gaskiya yanayin da ake ciki, a gaya wa mutum gaskiya ko da daɗi ko ba daɗi ya gyara, in ba malaman addinin ba? To idan aka nesantar da waɗanda ba na sunan shi, waɗanda ake zargin suna yin ta'addancin ko ɓarnar da malamai ko da addini, ba dole a kwashi kashi a hannu ba? Dole ne a kwashi kashi a hannu. To wannan gabar 'yan ƙananan abubuwa da suke faruwa kenan nan a gida. Sauran manya-manyan barna kuma da rashin zaman lafiya, ni ma na sha tambaya malam, kuma yanzu a duniya muke magana, tambaya ce a tambayi duk wani ɗan Najeriya, me yasa wannan barnar da ta'addanci, me yasa sai a arewa? Wannan tambaya ce, me yasa sai specifically a arewa, sai kuma a jihohinmu nan, mu nan da muke kewaye su abin nan wanda musulmi suka fi yawa, me yasa? Wannan tambaya ce mai muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma duk mai hankali ya kamata wato ya zurfafa tunani akan wannan abin. Ai ba mu kaɗai ba ne 'yan Najeriya. An wayi gari da kudu tsoron zuwa ake ji, amma wallahi yanzu
Algafta malam, ka kawo gudunmuwar da ɓangarori biyu za su bayar wurin samar da harkan tsaro. Ka ambaci ɓangaren hukuma, ka ambaci ɓangaren 'yan kasuwa, wanda na san za mu zo zuwa ga kan gama garin mutane. Amma kafin mu iso nan da iyaye, kafin mu iso nan, akwai akan samu wani lokaci waɗannan mayagun mutane a ce an kama su, kuma kusan duniya ta shaida cewa eh, an kama su ɗin. To amma babban damuwar da wasu suke gani wanda har ya raunata su wurin bayyana ma irin mutanen da ke da wannan ɗabi'a shine ba a ganin an fito a fili a zahiri an hukunta irin waɗannan mutane ɗin. Zan iya tunawa a kwanaki akwai takaitacciyar magana ko jan hankali da babban malami Professor Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya magana akan cewan matuƙar ba ana hukunta irin waɗannan 'yan ta'adda ne a bainar jama'a mutane suna gani ba, ba zai sa waɗanda suke wannan harka su shiga taitayinsu ba. Gashi a nan ma ina gani daga cikin comments ɗin da muke samu a Facebook, wani mai suna Mujahid Halliru shi ma yana cewa, "Assalamu alaikum, jazakumullahu khairan malam, hadda rashin ɗaukan hukunci a bayyane shi yasa abubuwa suke ƙaruwa." Menene fahimtanka game da wannan batu nasu?
Wallahi malam, wannan magana ce mai kyau, kuma yana daga cikin bala'in da yake damu mu a Najeriya, wato ba ni sunan shi, rashin ɗaukan mataki da doka da oda. Ai in ka lura, ai na yi magana akan rashin bin doka da oda. Su kansu wani lokacin masu kulawa da doka da odar suna karya ta, da haka dole mu sha wahala. Daman duk inda za a zauna lafiya, ake so a zauna lafiya, duk wanda ya ba daidai ba sai a yi masa ba daidai ɗinsa ba. Idan ya ji a jikinsa ko wani da yake da niyyar yin wannan abin misali ya gani ko ya ji, kaga ai misalin zai shiga zai taka tsantsan ɗin shi, zai shiga taka tsantsan. Amma kafin wannan, Malam Umar, akwai abin da nake so a lura da shi, yana da muhimmanci. Wato mutane ya kamata mu faɗaɗa tunaninmu akan wannan ƙadiyyar, wannan mushkila ɗin, wannan matter ɗin ko wannan case ɗin na rashin tsaron nan fa. Ya kamata mu sani cewa fa akwai hannaye fa da yawa akan wannan abu. Ya kamata mu sani cewa fa akwai fa sababbai da dalilai. Yanzu misali, mun sha faɗa muna maimaitawa, wajibi ne ga hukuma da jagororin al'umma su karanta shugabanci a addinance, su karanta shugabanci a zamanance. Kaga wannan ta sa dole ka koma magana ta da na ce mu san wa za mu zaɓa. Idan ka ɗauki mutum jahili ko kidahumi, amma saboda yana da kuɗi a hannunsa ya ba da kuɗi an zaɓe shi, to kar ka taɓa tsammanin zai zo ya maka abin da kake so ba. Dole ne mu canja tunaninmu, mu rinka ɗaukan masu ilimi wayayyu waɗanda suke iya karatu, suke fahimta, suke ganewa, suke su san meye addinin su, meye zamani ya zo da shi. Harka ta tsaron nan, wallahi malam, akwai hannaye da yawa, duka sai mun haɗu mun haɗa kai, kowa ya ba da gudunmawa. Daga shugabanni su da su suke da hukunci a hannunsu, malaman addini, 'yan kasuwa, uwa uba 'yan siyasa, su ji tsoron Allah.
'Yan siyasa su ji tsoron Allah. 'Yan siyasa su ji tsoron Allah. Ina maimaita wannan saboda me? Su suke ƙoƙarin yaya za su mulki mutane ko yaya za su bi hanyar da za su mulki mutane. Kuma samari matasa a daina amfani da su.
To algafta Malam, ga wasu gaɓoɓi guda biyu duba da lokaci da zan so in haɗa maka su domin mu ji irin kiran da za ka yi ko fahimtar da za ka sa wa al'umma dangane da su. Na farko, duba da wannan yanayi da aka shiga da yadda kowa ke koke-koke da damuwa, mai alfarma Sarkin Musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana, da shugaban ƙungiyar Izala ta ƙasa
Sheikh Dr. Abdullahi Balalau. Na'am, sautin ka ya ɗauke, Malam Umar.
Na'am, insha Allah kafin Malam Umar.
Nani yanda. Eh?
Na'am.
Na'am, insha Allah kafin Malam Umar ya dawo, tambayan da yake so yayi shine a maganan alkunuti da mai alfarma Sarkin Musulmi ya ba da a yi, shin me mahangan malam, shin hakan na iya dawo mana da amincin da muke nema?
Bana, na'am. A magana ta alƙunut? Na'am. Kamar yadda mai girma ko mai martaba Sarkin Musulmi da shugaba Sheikh Abdullahi Balalau hafizahumullah gaba ɗayansu suka ba da umarni da a dage da yin addu'a da roƙon Allah, wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. Kuma akwai dama alƙunutun nazila da malamai suke faɗa, idan wata musiba wanda ta game al'umma ta sauka a cikin mutane, to yana da kyau a maida mutane zuwa ga Allah su yi addu'o'i. Da haka muna kira kuma muna goyon baya ga dukkan al'umma da limamai da shugabanni da waɗanda suke da masallatai, lalle a dage da roƙon Allah da yin alƙunuti akan wannan yanayi da ake ciki. Kuma mu yi ƙoƙari mu yi ta ta sunna yanda aka karantar ɗin, a yi a sunna, a dage da addu'o'i a lokacin hamsu salawat da kuma salloli da mutane suke yi da daddare a gidajensu, da kuma azumi na nafila da ya kamata a yawaita yi a cikin waɗannan kwanaki, don abubuwa kamar haka. Na farko dai, a yi addu'a su shugabanninmu da suke shugabantar mu, Allah Ubangiji ya ba su ikon yi mana adalci da duba yanayin da muke ciki, don gaskiya akwai sakaci, akwai sakaci. Mun yadda wallahi gwamnati tana iya ƙoƙarinta na ainihin wato ba da gudunmowa a wuraren da suka kamata, amma abun bai isa ba. Yawwa, abun ya yi kaɗan. Akwai buƙatar waɗanda suke kusa da su suke iya musu magana su ji a ce a daɗa ƙarfafawa. Yawwa, kuma a ƙara, in kana da kyau wai ka daɗa da wanka. Yawwa, gaskiya a yi musu addu'ar Allah Ubangiji ya ba su ikon sanin hakki da jinin mutane da yake kansu. Dan duk wanda aka zubar da jininsa aka kashe shi, to wannan ko shakka fa babu wanda yake shugabantarsa sai Allah ya tambaye shi. Kuma mu yi addu'a Allah Ubangiji ya taƙaita mana tsada da talauci da fatara. Dan ya kamata a ce an tattauna akan wannan cikin sababbai da ya jawo mutane halin da ke ciki, kuncin rayuwa da talauci da fatara da yunwa da ta damu mutane. Yanzu da yawa waɗansu da suke yin wannan abin, ai suna zargin cewa ba su da abin da za su ci, ba su da aikin da za su yi, ba su da kaza, ba su da kaza. Ba wai goyon baya ake ko yadda da ra'ayin ba. To amma dai kowa ya yadda matsi da rashin walwalar rayuwa da ingantuwarta takan sa mutum ya je shiga wani hali mara kyau. Wasu daga cikinsu an talauta su shekaru baya, an talauta su. Na farko dai suna rayuwa cikin talauci, ba su da titi, ba su da makarantar firamare ko ta sakandare, Ba su da masallacin Juma'a ginanne, ba su da wani markazi na addini. Yawanci an tare a birane ake gina birane. An bar mutanen ƙauyen nan suna nan suna zaune cikin daji, kawai daji suka saba da shi, sai dabbobi namun daji. Da kuma su ma 'yan Najeriya ne, ba su san mutane ba sai in an zo zaɓe ake sanin su. Kaga wannan shi ma dalili ne, tunda an zuba an watsar da kashi su, ba a kulawa da su, ba a karantar da su addini ba. Sannan taimako na gwamnati ma, abubuwa da za a inganta rayuwarsu ma misalin ba su samu ba. To kaga ai ba mamaki da sun je sun shiga wani hali irin na wannan na ta'addanci.
Haka, assalamu
Kenan wajibi ne shugabanni a nan gurin, kamar yadda suke kyautata birane, su kyautata ƙauyuka, a yi musu makarantu, a haɗa su da malaman addini za su rinka karantar da su. Sannan duk abin da yake hakki ne nasu a ba su, ba wai sai an zo zaɓe ne za a je a ta tsallaka kwale-kwale ana shiga ana kai musu tutar jam'iyya ko ana kai musu fasta da wanda ake so su zaɓa ba. A'a, ya kamata mu canja tunani, tunda ai ana ganin cewa waɗannan mutanen ƙauyen su suka zo suka addabi mutanen birnin. Dole mu kula da wannan. Sannan kuma malaman addini dole ne mu daure a rinka shiga ƙauyukan nan ana mutane wa'azi, dan babban abin da zaka iya hana mutum barna shine ka nuna masa Allah. To amma duk mun tare a birane, muna zaune da manya-manyan masallatai da manya-manyan motoci da harkokinmu muna taya a birane, mutanen ƙauyuka kuma suna nan suna nema a koyar da su ma'anar la ilaha illallah, a koya musu sallah da alwala. Kaga ai akwai matsala. Shi yasa kaga matsalar take ta fitowa daga ƙauyukan. Da haka wannan ni fahimta ta ce, ina ga ya kamata su ma malaman addini da ƙungiyoyin addini su mai da hankali dangane da kula da ƙauyukan nan da karantar da su addini da kai musu taimako. Haka 'yan siyasa su ma duk abin da ya shafi hakki na ɗan ƙasa, to lalle a ba su ilimi, a ba su ainihin wato ya za a inganta musu noma, ya za a kula musu da dabbobinsu da suke rayuwa da su a cikin dajin, tunda su ma 'yan ƙasa ne suna da haƙƙi. Sannan kuma a rinka wayar musu da kai su rinka tafiya da zamani da duniya. Wannan zai taimaka ƙwarai da gaske. Addu'a ɗin nan ba mu da abin da ya fita. Yawa muna nan muna ta alƙunuti, wallahi muna ta roƙon Allah, Allah ya yi mana. Kuma zalunci yana daga cikin dalilin da ya jefa mu cikin wannan hali, rashin ko in kula da rashin ɗaukan mataki da rashin damuwa da rashin kishin al'umma da rashin tunanin cewa gobe Allah zai tambaye ni akan abin da na aikata. So kaga wannan duk yana da alaka da ya kamata mutane su yi tunanin waye ya kamata su zaɓa wanda zai taimake su, ya kula da rayuwarsu, ya kula da addininsu, ya kula da mutuncinsu. So lalle ne yana da kyau a yi addu'a, a ci gaba da yin wannan alkunuti, a ci gaba da roƙon Allah. Ba abin da ya fi ƙarfin addu'a wallahi. Kuma na faɗa ina maimaita malam, a kullum ya kamata mutane su gane muna da hanyoyi da ake Allah ya karɓi addu'a. A nemi mutanen kirki fa a sa su rinƙa yin addu'a suna roƙon Allah gaskiya. Dan wallahi mun shiga yanayin da sai an wayarwa da mutane kan muhimmancin addu'an nan. Yanzu wani wallahi bai damu ba, yana ganin jiharsa yana cikin kwanciyar hankali, addu'a ma ya ɗaga hannu ma wallahi baya yi. Da haka a nemi mutane bayan Allah da ake ga suna da alaƙa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, a sa su yi addu'a, a ci gaba da roƙon Allah, mu gyara halin mu sannan mu yi addu'a mu roƙi Allah. Wai ita gwamnati haramun ne ita ta buɗe baki ta ce ayi addu'a? Ba za su faɗakar da mutane su ce a roƙi Allah ba? Suna cikin wannan yanayi, ana cikin wannan mummunan hali, kowa yana cikin firgici. Mun daɗe mu shiga cikin yanayi marar daɗi a Najeriya ba irin wannan yanayi. To amma ɗamsul basira ce, basirar ma ta toshe ma wani lokacin. In an ce addu'a ma sai ga iya gurin masu addini ne waɗanda suke karantarwa suke da wasu za su yi addu'a, amma sauran mutane kawai harkokin suke yi, kowa ana ta analysis ana ta kaza. So gaskiya mu yi ƙoƙari mu koma ga Allah kuma mu yi wannan addu'a, mu dage mutane mu roƙi Allah, wallahi za mu ga tasirin wannan. A yi ta karanta Alƙur'ani ana tawassuli da shi, ana roƙon Allah ya yi mana. A yi ta sadaka, masu kuɗi ku cire kuɗin ku, ku sayi abinci ku raba wa talakawa su ci abinci su ƙoshi su roƙi Allah. Masu mulki ku cire kuɗin ku, ku ba wa bayan Allah taimako, a ba su su ci abinci, a tallafa musu su roƙi Allah, a yi addu'a. Yawwa, su ci abinci su ƙoshi su roƙi Allah. Wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Waɗanda Allah ya ba su Alƙur'ani, suke da makarantu na Alƙur'ani, suke da halakat na Alƙur'ani, suke da halakat na durusul ilmiya, manya-manyan malamai, gwamnati ta yi musu magana a yi rinƙa yin addu'a in an yi karatu. Akwai waɗanda mutane miliyoyi suke bin suna sauraron karatukan, su yi addu'a su roƙi Allah, a wayar da kan mutane, a gaya musu muhimmancin zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Sa'alin ka har malam. A Duba da irin wannan musamman dalilai da ka faɗa na rashin gamsarwa ta fuskan gwamnati da tallafi na 'yan kasuwa ko masu faɗa a ji, wannan ya kai ga fahimtan wasu a fito zanga-zanga da sauransu ta ɓangarori daban-daban.
Na'am.
Menene mahanganka dangane da abin da ya shafi yin zanga-zanga da kuma dacewa ko rashin dacewansa a irin wannan yanayi?
To, na farko dai, shi kullum idan mutum zai yi, na faɗa tun a farkon magana ta. Wani idan ya zo ya yi waƙa an ba shi kuɗi, Hausawa ke faɗa, an masa kari, wani kuma idan ya zo dukansa za a yi, kashi zai ci. Abu na farko, a zamanance, a duniyance, ba addini ba tukunna. Zanga-zanga wata hanya ce da a gwamnatance ko a zamanance duniya take amfani da ita wajen bayyana wa hukuma ko al'ummar duniya halin da mutane suke ciki, suna cikin damuwa, a duba yanayinsu, a taimaka musu, ko taimako na cikin gida ko taimako na waje. Wannan a zamani a yau ana amfani da wannan, kuma ya danganta ga ƙasashe. Wasu gaskiya suna da tunani mai kyau, suna yin zanga-zangan su peaceful zanga-zanga, su ɗaga abun nan mai ake cewa kwali, ko su ɗaga wani abu rubutu su nuna abin da ake ba su ji daɗinsa ba. Wannan shine hanyar da suke zuwa su nemi 'yancin su ko kuma a san suna cikin wani hali na damuwa. Wannan a zamanance ana yi, wasu suna yi su ci nasara a wasu ƙasashen, wasu kuma zanga-zangar tana juyawa ta zamanto musu matsala. Ni a fahimta ta, ni wannan fahimta ta nake bayani, Malam Umar, a irin halin da muke ciki a yanzu a Najeriya, to ni ina ganin cewa ba zanga-zanga ba ce hanyar da za mu iya bi mu ƙwato 'yancinmu da kuma wato bayyana wa duniya halin da muke ciki. Mu samu wayayyu, mu samu masu ilimin cikinmu. Kullum idan masifa ta same mu muka manta da masu ilimin cikinmu, da masu tsoron Allah cikinmu, da wayayyen cikinmu, muka ce za mu bar wa samari matasa gauga'iyi a bakin titi, su ne za su nuna me ya kamata a yi, to wallahi muna cikin mushkila, musamman wada'inmu nan mu da muke ciki yanzu a Najeriya. Wato illolin da zanga-zangar Najeriya za ta haifar da yadda muka ga ana yi a wasu wurare wanda ba a ji daɗi ba. Na farko dai dama mutane a fusace suke, Malam Umar. Kowa yana cikin ciwo da damuwa da baƙin ciki. Idan an tashi, wani ba zanga-zanga zai fita ba, wani da makami zai fita. Dama yana jin haushin wani, wallahi sai ya kashe shi. Wasu da kayan bunka wuta za su fita, za su je su yi ta ƙone-ƙone, a zo a ta ƙone mana makarantu, a ƙone mana kasuwanninmu, a ƙone mana gidajen manmu, a fara ƙona masallatai, a tsallaka a ƙona coci-coci, duk da sunan zanga-zanga. Ba abin da mu gani ba a cikin zanga-zanga da aka yi ta a tarihi a baya a Najeriya. Daga abun nan ana kaza, sai ga an tsallaka an koma kaza. Kuma duk lokacin da ka bar mutane suka fita suka ƙunshi abin da suka ƙunshi, kuma baka isa ka hana su abin da za su yi ba. To ni ina jiye mana tsoron kada yanayin nan da muke ciki na damuwa da bacin rai mu zo kuma mu jawo wata masifar da ba za mu iya kashe wutar ba in ta taso. Yanzu misalin, ba za ka iya ba mutum miliyan suka fita bakin titi ko mutum 100,000 suka fita bakin titi suka je suna ƙone wani guri, ba ka isa ka kore su ba, baka da bindigar da za ka kore su, baka da jami'an tsaron da za su iya dakatar da su. Da yawa ana yin zanga-zanga a wasu wurare, sai ka ga jami'an tsaron ma gudu suke yi. To ina jin tsoron bara gurbi su shiga cikin wannan tunanin, ina fatan kuna fahimta, su shiga cikin wannan tunanin su zo kuma su kassara mu da sunan za a yi zanga-zangar, kuma a zo a yi wani abu wanda zai juya dame mu. Kar ku manta, arewan nan tana ci da wuta a yanzu haka, ana cikin damuwa. To wataƙila kuma wasu suna da wata hidden agenda, suna da wani abu wataƙila a ɓoye da ba za mu iya sani ba, su shiga cikin wannan rigar ta zanga-zanga su je su yi mana abin da ba shi muke so a yi ba. Daman me ake so a nuna a zanga-zanga? A yi bayani wa gwamnati halin da ake ciki, ba a ji daɗi ba, kuma gaskiya ne. Ya kamata gwamnati su ji tsoron Allah, shugabannin nan su ji tsoron Allah, da masu mulki da 'yan siyasa da malaman addini da kowa da kowa, mu ji tsoron Allah, a duba halin da talaka yake ciki ake zubar da jininsa. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan. To dama abin da ake so a yi wa mutane bayani su gane don su samar da gyara. To ina jin tsoron kashe-kashe, zubar da jini, ƙone-ƙone, kashe wannan, ƙwace da waye da sauransu. Yanzu biki fa ake yi na sallah na sarki a wasu garurrukan a nan arewa. Wallahi daga fita taron bikin nan na raka sarki, sai ka ga malam duk wanda ya zo wucewa gurin sai an ƙwace masa wayarsa. Wasu za su fito da makami a fili, za su zo su soki wancan, su ainihin su buge wannan. So abinda nake jiya mana tsoro shine wataƙila muna da wasu masu ƙaramin tunani a cikinmu, za su yi amfani da wannan dama su zo su yi mana ɓarnar da ba za mu iya ba. Yanzu misalin, ba an yi zanga-zanga ta EndSARS ba? Don Allah, idan za a yi analysis, riba aka ci a Najeriya ko asara aka yi?
A tambayi gwamnatin Lagos irin asarar biliyoyin da ta yi, har yanzu suna cikin jinyar, ba su warke ba. Kuma yanzu mu 'yan arewa, idan ba mun samu tsari ba, mun yi tahakkumi ba, ina jiye mana tsoron wallahi kada mu zo mu fada 'yan ma'aikatunmu na gwamnati a ƙone mana su, a wurare a ƙone wuraren arzikinmu, a zo a ƙone su. Ni shine kawai abin da yake damuna. Kuma muna ba da shawara mutane su tuntuɓi malaman addini su gaya musu menene hukuncin shari'a dangane da fitowa a yi wannan zanga-zanga din. So amma ba za kuma ka hana mutane neman 'yancin su da hakkin su ba, don tabbas an musu ba daidai ba, kuma suna cikin hali na bakin ciki da bacin rai. Wajibi ne waɗanda suke da baki su yi magana ga waɗanda ya kamata su ji. Lalle a duba yanayin da mutane suke ciki, kunci, tsadar al'amura, matsin rayuwa, rashin abinci, rashin tsaro, rashin zaman lafiya, rashin kwanciyar hankali, rashin kaza, rashin kaza. A bi hanyoyi ta lalama da ta dace a nema wa mutane 'yancin su. Wannan ni ita ce fahimta ta gaskiya.
Na'am, to alhamdulillah. A duba da lokaci malam, a dunkule za mu so mu ji a menene na farko kiran ka ga al'umma bai ɗaya, kira na bai ɗaya, sannan kuma kana da wani saƙo wanda la'alla ke ga yana da muhimmanci ko da bai shafi maudu'in tattaunawa mu ba da za ka yi ilka'insa a minti 2.
To ni gaskiya abu na farko, kira na ga al'umma 'yan Najeriya gaba ɗaya, ina kiran mutane da su yi haƙuri. Su yi haƙuri. Lalle ne in aka shiga cikin bala'i akwai buƙatar a haƙurƙartar da mutane, hankalin su ya kwanta. Kada mu bari tension da temper, bacin rai da damuwa ya samu yi wani hukunci wanda zai jawo mana matsala. Abu na biyu, ina kira ga shugabanni da suke jagorantar mutane tun daga shugaban ƙasa zuwa kansila. Wallahi ina gaya musu wannan kalma, su ji tsoron Allah kuma su sani akwai jinin talakawa, jinin bayan Allah a wuyansu. Wannan yanayi da muke ciki akwai buƙatar ku kuke da soja, ku kuke da ɗan sanda, ku kuke da doka a hannunku. Ba wani ɗan ƙasa da yake da iko da mulki da zai iya ba da doka in ba ku ba. So tun daga sama har ƙasa. Kuma ni fahimta ta, harkar tsaron nan ta shafi kowa, ba wani mutum guda ɗaya ba ne za a ce shi ne yake da laifi. Dukkanmu, tunda akwai ɓangarori waɗanda kowa an sa shi wakili ne, akwai gwamnoni, akwai sanatoci, akwai 'yan majalisa, akwai kwamishinan 'yan sanda, akwai shugaban kwastam, akwai shugaban immigration, akwai shugaban DSS, akwai shugaban duk waɗannan da suke da ainihin wato kujeru, suna da hakki, wato hakkin talakawa yana kansu su bi hanyoyin da za su bi su inganta aikinsu kuma samarwa da mutane tsaro. Da haka magana ta biyu shine duka shugabanni su ji tsoron Allah. Sannan kuma abu na uku shine malaman addini da suke karantar da mutane da waɗanda ma suke coci suke gaya wa mutane bayanansu, to ya kamata mu rinka gaya mutanen mu gaskiya kuma mu taimake su akan gaskiya, mu ɗora su akan daidai, kar mu ɗora su akan keken ɓera, kar mu ɗora su akan son zuciya, kar mu ɗora su akan ra'ayi. Kuma ya kamata mu faɗaɗa tunani dangane da wannan magana da muka faɗa. Me yasa lalacewar tsaron nan tafi lalacewa a arewa kawai? Me yasa? Me dalili? Anya babu lauje cikin naɗi? Anya babu mushkila? Anya da babu da walakin wai goro a miya? In kaga goro a cikin miya wai da walakin. Me yasa? Wannan wata tambaya ne collectively ya kamata mu tambayi kanmu. Kuma kar mu manta, lalle akwai hannaye da yawa akan lalata tsaron Najeriya nan. Akwai hannaye da yawa wadda kuma dole ne sai mun tsaya mun yi wa kanmu adalci, mu taimaki kanmu, mu gaya wa kanmu gaskiya, mu yi adalci wa kanmu. Da haka wannan ni shine shawarar nake bayarwa. Kuma waɗannan mutane bayan Allah da Allah ya jarabe su, mutanen Sabon Birni da ake faɗa a jihar Sokoto, wallahi sun cancanta mu yi musu addu'a, Allah sa sun yi shahada. Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya sa sun yi shahada, Allah ya yafe musu, Allah Ubangiji ya sa aljanna makomarsu. Waɗanda kuma suke wannan abun a ƙasar nan, ko 'yan Najeriya ne ko ba 'yan Najeriya ba ne, ko baƙi ne ko 'yan cikin gida ne, Ubangiji tabaraka wa ta'ala muna roƙonka da sunannakinka, Allah ka shiryar da su. Ya Ubangiji ka ganar da su, Allah ka sa su gane wannan abun kuskure ne. Ubangiji ka sa musu damuwa da nadama akan wannan aikata wannan munanan ayyuka na zubar da jini. Mu musu addu'a a matakin farko, Allah ya shiryar da su, Allah ya ganar da su. Idan kuma ba masu shirya ba ne, ba masu ganewa ba ne, ya Ubangiji kai ne mahaliccin su, kai ka san yadda za ka yi da su. Ubangiji ka kare mu da sharrin su kuma ka kare mu da fitinar su. Allah ka tsare mu da tsarewa. Sannan mu yi addu'a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ya bar mu cikin zaman lafiya, Allah ya haɗa kawukan mu.
Allah ya raba mu da yaƙin basasa, Allah ya raba mu da tashin hankali, Allah Ubangiji ya raba mu da dukkan miyagun da suke cikinmu da masu gurɓatattun niyya wanda suke da wata manufa na jefa ƙasar cikin halin wayyo Allah ni yasu. Ubangiji su ma ya shirye su, kuma Allah ya ganar da mu su mu gane su, kuma mutane talakawa su waye su fahimta. Babu abin da ya fi zaman lafiya daɗi wallahi. Babu abin da ya fi zaman lafiya. Duk abin da zai iya kawo mana tashin hankali, zai kawo mana ribibi, zai hana mu fita kasuwa, zai hana mu zuwa masallaci, zai hana mu zuwa ma'aikatunmu na gwamnati. Wallahi jama'a, kada mu goyi bayan shi. Amma ina jaddadawa, lalle ne mu bi hanyoyin da suka dace, mu nemi hakkinmu, mu nemi 'yancinmu, kuma mu sanar da shugabanninmu su san cewa muna cikin damuwa. Lalle ne a taimaka mana, a yaye mana wannan damuwa, kuma a yi mana adalci, a yi mana gaskiya. Amma duk abin da zai kawo zubar da jini, kashe mutane, hargitsi a ƙasa, kashe-kashe, wallahi jama'a, ina gaya ma 'yan Najeriya gaba ɗaya, kada mu goyi bayan wannan. Ni wannan shine fahimta ta, kuma ina fatan Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya, Allah ya kare mu da karewarsa. Wannan ɓangare namu na arewa muna cikin wani yanayi marar daɗi.
Na'am. Allah ya saka da alaikum salam rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi, dakta, kuma mun gode da wa'innan jawabai da aka yi masu gamsarwa, masu tsayi. Akwai ɗan uwa baƙonmu na biyu, Dr. Yusuf Yakubu Arigasi, wanda darakta ne a PTU a Kaduna Polytechnic. Tun ɗazu ya ta ƙoƙarin shigowa, sai yanzu ya samu shigowa, ga lokacin namu ya riga ya kawo ƙarshe. Dr. Yusuf Arigasi, in kana biye da mu, ka ji tattaunawan da aka yi tun daga farko. A cikin mintuna kaɗan, Dokta, me za ka ƙara da shi insha Allahu?
To alhamdulillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah. Kuma za ka ɗan buɗe bidiyon ka, Doctor.
Ka san bana jin daɗi, Malam Ibrahim, amma ina wa Malam duk abin da Malam ya faɗa, alhamdulillah, da Allah zai samu aiki da shi gaskiya, da shi kenan za mu samu sa'ida a arewacin Najeriya. Allah ya ƙara wa Malam lafiya, Allah ya ƙara masa wato basira da hikima, kuma ci gaba da ilmantar da mu ɓangaren addini. Amma tun da Malam ya yi magana kan ɓangaren addini tsantsa wanda ke ɓangaren sa ne, kuma mu a matsayin su na almajiran su ba za mu iya shiga wannan ba. Ina so ne ni an koma ɓangare wato na jan hankalin wato 'yan arewa. Wato idan ka tafi ɓangare wanda ba arewa ba ne, duk wanda aka bashi aiki yayi, yana iya ƙarfinsa, ya yi amfani da basirarsa da hikiman da Allah ya bashi ganin cewar ya yi abin da ya kamata ya yi. Amma mu a ɓangaren arewa, abin da ke ban takaici kullum shine abin da yake fara zuwa mana tunani idan aka ba mutum matsayi, kare mutuncinsu, ya kare addininsu, sai ga abin da zai fara to shine tunaninsa na har Bahaushe ya canzawa wannan abu suna, mutum ya je ya yi sata, ya kwashe dukiyar mutum, kuɗin da aka bashi na makamai, kuɗin da aka bashi na baiwa 'yan sanda ko sojoji wato don su ci abinci su yi aiki, ya kwashe. Sai ka ji muna cewa wai wannan matsayin da aka bashi ya samu alkhairi. Sata ne ya yi fa, amma muna cewa ya samu alkhairi. To wannan ba ƙaramin musiba ba ne a gare mu. Idan za mu rinka kuranta muna girmama barayi, mun san barayi ne muna girmama su, to mun shiga matsala. Amma bayan wannan, yan uwa musulmi, wato ni na so mu gane, wallahi alazim, ni tun lokacin da Janar Obasanjo yake shugabancin Najeriya, wani abu ya faru na gano cewar mun shiga uku ko muna cikin matsala. Banda matsalar cewar mun bar Allah, kamar da malam ya yi bayani, a'a, akwai ko matsala na makirci ko makirce-makirce na mutanen waje da na mutanen ciki. Amma gaskiya ne, barin Allah shi ya kawo mana duk wannan matsalar. Amma kuma mu gane cewa akwai contribution ɗinsu. Akwai lokacin da aka ɗauko mana sojoji daga America, aka kawo su Najeriya, aka ce za su bi duk inda muke ajiye makamanmu, su je su dudduba, za su training ɗin ainihin wa sojojin Najeriya. In ba ku manta ba, a lokacin ne wani General Victor Malu ya bar aiki.
Ya ritaya saboda su samu matsala da Obasanjo. A matsayin mu da muka ɗan karanta sha'anin tsaro kaɗan, sai muke ganin cewar babu ƙasa a duniya da za ta yadda wani ƙasa su shigo musu ƙasarsu, su zo su gane ƙarfin makamansu, sannan su mu'amalar sojojinsu directly, su gane su. Daga nan ne ake planting maku, ake planting wa mutane abin da ake cewa wato makirci na soja. Yanzu kuna ganin kirkiri dukka ainihin Boko Haram da muke da su a arewacin Najeriya, yan masu ƙididdiga suna cewa Boko Haram ba ta fi mutane 7,000 ba, sannan bandit ba su fi 30,000 ba. Idan ka haɗa 7,000, 30,000, wajen 37,000 kenan. Sojojin Najeriya ko muna da wajen da in kana da 'yan sanda da sorry da sojan sama da na ƙasa da muna wajen 300,000 muke da su. Sojojin 'yan sanda da muke wajen 100,000 da wani abu yanzu su ma. To idan ka haɗa waɗannan gaba da kayan da muke da su, wallahi na da gaskiya ake yi, da gaskiya ake yi, da yi maganin Boko Haram, da yi maganin banditry. To amma sai kasance cewar wai sai mutum ya gama aikin tukuna ya saci kuɗi. Yanzu ana maganar cewa akwai janar da ake bibiya ya saci kuɗi na kuɗin aikin da aka bashi soja bai yi ba. Ko sun akwai tsohon Air Force da shi bayan sai ya gama aiki, sai da ya gama barna tukuna ya gama aiki sannan aka je aka kama shi. Aka zo aka sanya a ƙarshe dai su ma yan mai ake cewa su koyi haƙuri, murya na ba kyau kuma saboda ban jin daɗi ne. A ƙarshe dai aka samu cewar yan bindiga suka kashe shi ma a Nasarawa. To saboda haka idan ba mu gane wannan strategy din ba, wanda ake amfani da sojoji daga cikin sojojin Najeriya, ana amfani da 'yan sandan Najeriya, ana amfani da ainihin wato makwabtanmu irin su Chadi, irin su Cameroon, saboda Faransa tana taimaka musu. Ba mu gane wannan ba, to za mu ta abubuwa wallahi tallahi wannan ba zai kare ba. Saboda akwai abubuwa da dama babu lokaci za mu bayani akan su. Allah kai lokaci muna bayani akan su dalla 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 dalla. Abu da ya sanya wannan musiba za mu samu wannan musiba ba kaɗan ba. Muna dai fatan Allah ba mu iko bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala Allah idan muka riƙe sunnan manzon sallallahu alaihi wasallam, Allah ya taimake mu, ya jagorance mu, ya kare mu daga wannan fitina da wannan bala'i da wannan tallafa da kan. Amma dai irin halin da muke ciki yanzu na rashin tsoron Allah, na son duniya, ba yara ba manya ba, to wannan musiba
Allah ya saka da alkhairi, doctor.
Allah ne sauke.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Dubi da yanayin lokaci, lokacin ya riga ya kawo jiki. Insha Allahu za mu maida ma dakta don ya yi jawabin rufewa na ƙarshe. Mun so a ce mun tsawaita magana, amma saboda yanayin lokaci dole za mu daga aya a nan wajen. Dr. Abdallah Gadon Kaya. Na'am, jawabin rufewa insha Allahu, kuma malam sai ya haɗa da sa mana albarka a studiyon mu mai albarka na Alfaruk Multimedia wanda ke kawo wannan shiri kai tsaye a shafukan Facebook. Akwai shafin Alfaruk Multimedia wanda ke da followers sama da 100,000, kuma ana broadcasting din shi live insha Allah. Dr. Abdullah Gadon Kaya. Na'am. Ina ga Doctor ya rasa. Na'am, insha Allah kafin Doctor ya dawo, zan ba Malam Umar Shehu Zaria shi ma don ya yi jawabin rufewa insha Allah.
To, Allah Ibrahim, ai ko ba jawabi ba mutane dai suna ganin abin da ake yi kuma ake tattaunawa a kansa. Kusan wannan dai aiki ne na kowa da kowa da yake gabansa, kuma mutuna za mu tsaya gaban Allah Maɗaukakin Sarki, zai tambayi kowa game da irin damar da Allah Ta'ala ya bashi. Babban ni kirana da zan yi shine dai samar da irin waɗannan muryoyi da ake ƙoƙarin yi musamman akan ita wannan multimedia ɗin da muke magana. Zamani ya kai da samun al'amuransu. To amma abin ban mamaki da takaici shine in ka duba waɗanda suke yaɗa wannan barna sun wannan har
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Abdullah ya dawo, insha Allah zai mana jawabin rufewa tare da sanya albarka.
Na'am. Dokta, Allah ya saka da alkhairi kuma da ya ba da gudunmawa. Ina maka addu'a Allah baka lafiya. Kuma na ji ba daɗi ƙwarai da baka samu shigowa wannan studio da wuri ba, dan da mun samu gwalagwalan bayanai masu muhimmanci. Kun ga da yake masana ɓangaren abubuwan ne, ka duba yadda ɗan mintuna da ya yi da ya fito da abubuwa.
Waɗanda suna da muhimmanci. Cikin abin da ya ɗauki hankali na, abin da ya faɗa shine wato rashin ɗaukan wato sanin nauyin da yake kan shugabanninmu, kowane ɓangare ya kula da hakki da nauyin da aka ɗora masa. Ya kamata mutane su sani cewa duk mutumin da aka ba shi shugabanci na wani ɓangare, musamman shugabanni suke jagoranci a ɓangaren tsaron nan, wallahi ni ina ganin cewa su suka fi kowa hakki da nauyi a kansu, su ji tsoron Allah kuma a tunatar da su Allah akan wannan wajibi. Kuma ya kamata mu gane muhimmancin fahimtar a hannaye da suke da tasiri wajen jefa mu cikin wannan yanayi. Dole ne mu kula da sa ido dangane da wato hannaye na waje da suke jefa mu cikin wannan da na cikin gida da suke da wannan. Dole in baka gane abokin gabanka ba, za ka daɗe kana wahala. To kuma kar ku manta, Najeriya nan dama an daɗe ana faɗa ana so a wargaje ta, ta baje ta watse gabaki ɗaya. An sha yin alkawari ana cewa shekara ta kaza da kaza za ta baje, za ta watse. To kuma dai kaga bata baje ba, ta watse ba, albarkacin addu'a da roƙon Allah da malamai suke ta yi. So mu dai abin da muke faɗa shine a zauna lafiya, a zauna lafiya, a yi sha'awar a zauna lafiya, kuma a yi adalci. Wajibi ne a gaya wa mutane sai adalci. Kuskure ne a yi shiru, an yi kuskure ba a yi bayanin kuskuren ba, wannan ba daidai ba ne ba. To sannan kuma akwai abubuwan da suke a zahiri ne mutane su yi taka tsantsan dangane da faɗin maganganu akan abin da ba su da ilimi a kai. Akwai abubuwan da wallahi in aka bayyana maka su za a ji kunya in mutum ya kuskura ya zo ya faɗi wani abin da ba shi da ilimi a kai. Kuma lokaci na fitina ana so mutum ya ƙoƙari ya kame bakinsa. Analysis a ce kaza, a ce wane ne, a ce kaza, a ce wane ne kaza. Mu mai da hankali akan lalle ne mu samu zaman lafiya da kwanciyar hankalin na wannan shi yafi komai muhimmanci ƙwarai da gaske. Kuma waɗanda suka mai da wannan hanyar jefa mu cikin bala'in shine hanyar samun cin su da shan su, su ma kuma mu yi su addu'a Allah ya ganar da su, kuma Allah ya raba mu da sharrin su da makircin su, Ubangiji ya tsare mu da tsarewarsa. Amma dai muna cikin damuwa, ana cikin matsi, ana cikin wani hali, tsada, al'amura sun kai yanda fiye da yadda kake tsammani. To amma yana da kyau 'yan Najeriya mu samu nutsuwa, mu kwantar da hankalinmu. In bala'i ya zo, ina maimaitawa, mu yi amfani da hankali, mu yi amfani da tunani, mu nemi shawarar malamai magabata na ƙwarai akan wannan. Wannan media tamu da suke ainihin taimaka mana wajen yaɗa wannan al'amari shine Alfaruk Multimedia. Duk daman in abubuwa suka taso irin wannan kuna da ƙoƙari. Wallahi Malam Umar, ba abin da za mu ce wannan ƙoƙari da ake sai dai addu'a. Ba za mu ajiye ba sai mun roƙi duk wanda yake kallon mu ko yake sauraron mu yi addu'a ga wannan media, ga wannan shafi Alfaruk Multimedia. Allah ya sa musu albarka. Ƙoƙari da ake na wayar da kan mutane, Allah ya sa albarka. Kuma yana da kyau ƙwarai da gaske a rinka amfani da ainihin wato damammaki irin waɗannan, a rinka wayar da kan mutane, a ɗora su akan hanya ta ƙwarai. Allah ya albarka a wannan tafiya, Allah ya kare su da karewarsa, kuma ya ba ku ci gaba, ya sa wannan cibiya ce wacce al'umma gabaki ɗaya za su amfana. Na tabbatar wannan zaman da aka yi ba musulmi ne kaɗai suka amfana ba ko za su amfana, har waɗanda ba musulmi ba, da hukumomi da gwamnati gabaki ɗaya da sarakuna da jagorori, waɗanda duka waɗannan su ma alhamdulillah suna da gudunmawar da za su iya bayarwa. Muna fatan Allah ya albarka ga wannan wato shafi kuma ga wannan media. Allah Ubangiji ya sa alheri. A nan zan dakata saboda lokaci ne. Daidai Allah ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe ina neman Allah ya yafe mana.
Saka da alkhairi. Muna da tambayoyi da comments da dama, amma lokaci ba zai ba mu dama ansa su ba. Mun gode Doctor, Allah ya saka da alkhairi. Shi ma Dr. Yusuf Yakubu Algasiyu, cikin minti 1, Doctor, duk da ka shigo latti, a sa mana albarka kuma a yi jawabin rufewa cikin minti 1 insha Allah. Dr. Algasiyu.
To Allah dai ni babu wani abu illa kawai mu koma da addu'a, Allah ya yi mana wannan fitina. Idan zunubanmu ne da muke aikata, Allah ya gafarta mana, Allah ya dawo mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa namu da muke da albarka, da bamu da wani ƙasa irin wanda ya kai wannan. Ni wannan shine kawai ina jan hankalin matasa da dukkan wani musulmi a koma mu ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dare da rana, Allah ya yi mana wannan fitina, domin da alamu wannan fitina, wannan ibtila'in ya fi ƙarfin wanda muke tunani duk zai iya taimaka mana yanzu, illa Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita. Saboda kuma yi dai kawai mu koma mu ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana wannan ibtila'i a da gaske.
Kurakuran mu gyara, mu yi mu gyara. Su malaman mu irin su Dr. Gadon Kaya, a ci gaba da mana nasiha, ana ilmantar da mu, ana ilmantar da mutane, kada gajiya da mu. Duk abin da aka san cewa wani fitina ne zai jawo mana, a ta magana kansa har Allah ya ba mu ikon gyarawa. Ni wannan shine kawai nake ganin Allah zai sa ya taimake mu. Lalle mun saba ma Allah, lalle muna barna bayan ƙasa, ya kamata mu koma ga Allah, ya kamata mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Kuma ni ina ganin gwamnati ya kamata ta shiga ciki, ta taimaka wa malamai yadda ake ba sojoji kuɗi, ana ba ma 'yan sanda albashi, ana ba ma wannan kaza kaza su. Ya kamata fa a wai malaman nan fa so, domin su ma su samu natsuwa, su riƙe wa Allah, su koma suna ma Allah, suna addu'a, suna roƙon Allah subhanahu wataala. Kada yanzu kasance sai kawai sai musiba ya taso kusa ce malamai suke addu'a, amma kuma ana ba ma tisha albashi, ana ba ma ɗan sanda albashi, ana ba ma wani albashi, amma shi malamin da zai ma mutane jagora, zai karantar da su addini, zai sanya su akan hanya daidai, shi kuma ba ma damu da shi ba. Ana ganin kawai shi ba bai ma cika abin da za kula da shi ba ne, sai musifa ya zo. To shi ma gwamnati ya kamata, ina gani ya kamata su koma su fahimci wannan cewa ya kamata a riƙe malaman nan, ya kamata a gane cewa malamai ba su ne jagoran mutane. Duk garin da ba su malamai na gari, wala sun shiga uku, sun lalace. Allah ya sauke, Allah ya tashe mu lafiya.
Allah ya saka da alkhairi, Doctor. Tattaunawa kenan na awa 1.5 da kuka saurara daga kafa na Alfaruk Multimedia, wanda studiyon mu ke nan number 6 Bello Abdullahi Road da ke unguwar Dusa, Kaduna. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu, insha Allah wannan shine shiri na bakwai, kuma za a tarbe mu a shiri na gaba wanda za mu shigo da wasu baƙin, ko kuma in su malam sun amsa mana mu dawo da su don ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da suka shafi tsaro, tattalin arziki da zamantakewa da sauran batutuwa da suka damu al'umma. Muna roƙo Allah Ubangiji ya saka ma shi CEO na wannan studio, Malam Umar Shehu Zaria, da alkhairi na wannan kyakkyawan jagoranci da yake yi. Kuma insha Allahu ga masu buƙatan odiyon wannan karatu bayan tashi karatu ko ƙarin bayani da sauransu, ana iya tuntuɓar mu a namban waya 070 88 88 8374, ma'ana 070 8 guda uku guda biyar sai 374, insha Allahu. Allah a madadin Alfaruk Multimedia nake cewa mu kance a shiri na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.